Sakamakon mutuwar mahaifina, ‘yan uwansa suka yi watsi da mu. Sakamakon haka rayuwata ta gurɓace. Nake fita nake nemo abin da za mu ci. Mutanen da nake zuwa wajensu suke yi amfani da wannan damar suke lalata min rayuwata. Mun zo wani zamani, Umma, da imani ya yi rauni. Duk waɗanda kaga suna taimako na, suna taimako na ne sakamakon suna samun nasu biyan buƙatan daga wajena. A duk lokacin da ya zo ƙofar gidan nan, biyan buƙatarsa ne kawai ke kawo shi wajena. Duk sanda kika gani da shi, duk sanda ya sallama gidan nan ya ce ya zo nema na, biyan buƙatarsa ne ke kawo sa. Akwai babban abin da nake tsoro a rayuwata. Na aikata babban kuskure. Akwai lokacin da muka yi abin da muka ga dama da Ɗanladi. Sannan muka je wajen likita. Likita ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da juna biyu. Kuma daidai wannan lokacin ya wuce zango na ɗaya, ya wuce zango na biyu, yana zango na uku. Amma saboda ba na son na ji kunyan duniya, na ce ma likita ya yi kawai. Malam, wannan abin shine nake tsoro. Shin idan na tsaya a gurin mahalicci na, me zan ce masa?
Lallai kin aikata abin da kika ga dama, kuma kin aikata babban sabo. Domin Allah ya ce kar ka yadda ka kashe mun bawa. Kuma kin faɗa kin ce ya wuce zango na ɗaya, ma'ana ya wuce ɗigon maniyyi, ya wuce zango na biyu, ya wuce gudan jini, ya kai ga zango na uku, ya to ya zama tsoka, har ta kai ya fara motsi kenan. Dan hadisi ya tabbatar da inna ahadakum la yajma'u halqahu fi batni ummi. Haka dai hadisin ya kawo abubuwa, to tun yana digon mani koma tsoka koma gudan jini, haka abin ya taho. To yanzu ya fara motsi, kuma dan gudun kada wani ya ji, ba tare da cewa kin san Allah yana ji yana ganin ki kuma, amma tare ki ji kunyar Allah da ki ji kunyar mutane. To gaskiya ne, Nasi ya tabbatar da wanda aka kashe cikin da ya yi ƙarfin da ya kai ga motsi ko abu, an kashe shi, mutum aka kashe. Kuma za a je ci kwalar zai kama wuyan ko hannun ko rigar ko wuyan mutumin da ya kashe shi ranar gobe kiyama, cewa ka kashe ni, ni ne maka. Ya zo daidai da jahiliya da ake cewa wa izal ma'udatu su'ilat. To ko shakka babu an aikata gundume man zunubi, sai dai Allah rahman ne, Allah rahim ne, kuma ghafur ne. Duk irin zunubin da kika aikata ko wani ma ya aikata, to Allah zai gafarta in an roƙi gafararsa. Dan nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cewa duk irin zunubin da ka aikata, Ce Allah yake cewa da za ka aikata zunubi tun daga kan ƙasa ya dogare da sama, ka kuma zo ka roƙi gafarar Ubangiji, Allah zai zo ma da cikin abin da yake tsakanin sama da ƙasa na gafara, zai ma'ana za a gafarta maka. Kuma Allah ta'ala a cikin wani hadisi kudusi yana faɗa wa manzansa sallallahu alaihi wasallama yake cewa innakum takhta'una bil-laili wan-nahar wa ana ghafiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Muna aikata kurakurai dare da rana, ma'ana muna yin ɗaukan zunubai dare da rana, ba yadda mutum zai kauce kuskure ko zunubi. Sai Allah ya ce amma wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ina gafarta zunubi baki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafara ta zan muku gafara. To wannan Allah haka ya faɗa, don haka duk yawan zunubinki matsawar ba shirka kika yi da Allah ba, ma'ana ki aje wani Allah ki ce shine Allah, ko kuma haƙƙin da kika ɗauka na wani ne ba na Allah ba ne, haƙƙin wani ne, to shine za ki sha fama ki ta abin nan Allah baya yafa haƙƙin wani, kuma Ubangiji ta'ala baya gafartawa wanda ya yi shirka da shi. Uban da wannan babu wani nau'in zunubi da ba a ce an yi shi ba kuma Allah ya mai aikata shi gafara. To da aka koma ki tuba ga Allah, tana yiwa Allah cikin rahamarsa ya miki gafara. Sannan in har kika tuba ga Allah, tsaya ake ai tuba na gaske, da niyyar ba za a sake yin wannan zunubin ba, da niyyar an yi nadamar wannan abu, kuma an damu matuƙa, kuma ba za a ƙara ba, an ƙudiri niyyar har rayuwa ta fita ba za a ƙara ba. To shine tuban da ake da buƙata. Babu nima da nake miki maganar nan ban wuce abin ya same ni ba. Haka babu wani zango da mutum zai kai da za a ce Allah ba zai gafarta masa ba. Wannan shine abin da zamu iya cewa. Kawai ki ji tsoron Allah kai tsaye, ki bi Allah kai tsaye, ki masa da'a da biyayya, kuma ki nemi gafararsa. Ba a wasa da biyayya ga Allah. Yawwa. An gane?
Ban da wani abin da zan iya yi. Ƙawata, na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Yanzu ƙawata babu wata dabara da ya kamata, babu wata hanya da ya kamata a bi.
Allah sarki. Ni da 'yan awanni suka rage mun a duniyan baki ɗaya, me zan iya yi? Wallahi na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Ba na so na rasa ki, ke kaɗai ce ƙawata. Yanzu ba wata dabara, babu wata mafita sai wannan kaɗai. Gaskiya ba zan bari in rasa ki ba a matsayinki na ƙawata.
Ki haƙuri. Kowa da tsarin rayuwarsa, haka Allah ya tsara mun tawa.
Gaskiya ba zan iya jura ba. Ba zan iya jurewa ba. Da da yanda zan yi, da na bi duk hanyar da ya kamata a ce na bi. Ba zan iya jure rashin ganin ki ba ƙawata. Da na yi yanda ne na ceci rayuwarki.
Ana wa mutuwa dabara?
A'a. Gaskiya ba na so ki mutu. Ba na so ki mutu. Sanin kanki ne cewa ke kaɗai ce ƙawata. Ba na so a ce ki mutu. Gaskiya akwai abin yi.
Malam, tun da mijina ya rasu, ‘yan uwansa ba mai taimaka min. ‘Yan uwana ba su da ƙarfi. Haka nake rayuwa cikin ƙunci. Wannan ta sa dole na tashi. Na je na nemi abun yi. Aiki nake a wani gida. Mai gidan nan ya ƙwallafa ransa a kaina.
Sai ya yi lalata da ni. Malam, dole na bar aikin nan. Na dawo gida na zauna. Malam, ‘yata duk irin tarbiyyar da na bata, yau na samu matsala da ita. Malam, ta zama mazinaciya. Ta ci da ni da kuɗin zina. Ta shayar da ni. Malam, ta tufatar da ni. Ga shi gobe za ta mutu. Ga ciki a jikinta. Malam, yaya zan yi?
To, farko dai ya zama wajibi in fito miki ƙarara in gaya miki abin da na fahimta. Idan duk ba kowa a danginki sun ƙare, ba kowa a dangin mijinki sun ƙare, ba ki da ubangiji ne? Da rayuwar danginki da rayuwar mijinki da dangin mijin naki gaba ɗaya tana hannun wa? To cewa ya da ke ba zai taimake ki ba? Ɗaya kenan. Na biyu kuma shi wancan mai gidan da yake ya ja ki yi masa aiki a gida kuma ya nemi fasadi, kika ce kaza kika ai fuska kika gani. Ya ɗauke ki ma'aikaciyar gida, to don dalili zai dinga ganin ki? In kuma zai ganki, wace irin sifa ce a jikinki? Shin zai ganki ne irin kwalliyar da matansa suke haka kike yi? Ko ku a'a kawai ɗaukan kanki kike a gidan wani kike aiki, ki zage kawai ki cire kayan ki kawai da ke sai kayan aiki ki dinga aiki yana girma kina kallon sa. Wannan kawai wani abu ne na a ba da goron gayyatar fitina shedani. Abu na gaba, kin ce yarki ta zama mazinaciya. Zancen nan ba haka yake ba. Kin mai da yarki ta zama mazinaciya shine magana ta gaskiya. Sai ki gaya min a kasuwannin garin nan kaf a wace kasuwar rumfar yarki take? Ki ce babu. Amma ta fita ta dawo, ta fita ta dawo, ta dawo da wasu abubuwa, ta kawo abinci, ta canja riga, ta yi waye, ta yi miki riga ma har kina cewa kin ta tufatar da ke, ta yi waye, ta yi waye. Ki gaya min a ina take neman kuɗin da take irin wannan? Ko ta gaya miki an ɗauke ta aikin gwamnati ko an ɗauke ta aiki a wani kamfani? Baiwa Allah, renon ƴa mace ba ƙaramin abu bane. Renon ƴa mace ba ƙaramin abu bane. Yin sa ake tuƙuru har sai ka rene ta ta zama cikakkiyar mutum, ka ɗora ta akan gwadaban aure, sannan ka gama aiki da ita. Man ala jariyata ne hatta balagata aka ce. Wanda duk ya reni 'ya'ya mata guda biyu har suka girma suka shiga aka yi aurar da su, to wannan mutumin ana masa kyakkyawan zato. Ke ƙwaya ɗaya ce amma hakin ba ta lasisin ta je ko ina. To kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Maganar yadda za a yi kuma za a je gashi tana da juna biyu tana waye ya za a yi duka wannan ki tattara su guri guda ki ajiye gefe guda. Allah shine mai gudanar da komai ba mu ba. Kin fahimta? Allah shine mai gudanar da komai ba mu bane. Saboda haka wannan duk ta'asar da aka yi ki kika jawo ta, kika wulakantar da kanki, kika wulakantar da yake. Kuma yanzu kin dawo. Ya kamata inda tunani a ce ko ɗan manja da ɗan kananzir kina sayarwa, ko kayan miyan nan, ko menene ɗan ƴan ƙanana ƙananan ɗan abubuwa kina sayarwa ki shigo da su gidan, ana zuwa gida a siya don kare mutuncin kanki. Kuma waye ya ce da ke mace dan ba ta da miji ta raye a gida ita kaɗai daga ita sai ‘yarta? Waye ya ba da wannan damar? Ba inda addinin musulunci aje mace tun kurkur ita kaɗai, babu. Ce aka ka kula da ita kai ubanta. Idan ta girma ta zama baliga ta isa Ta kai ɗaruƙatar rajuli, to shikenan sai a mata aure, mijinta ya kula da ita. Idan ta tsufa, ‘'ya'yanta su kula da ita. Ba inda addinin musulunci ya ajiye mace tun kurkur ta kula da kanta, ko wata mace ta kula da wata, ko wata mace, babu. To ke mijinki ya mutu, danginki kin ce ba su da ƙarfi, amma suna iya riƙe kansu. To Allah, yanzu ki je komai ki roƙi Allah ta'ala ya baki mafita akan abin da za ake ciki. Idan Allah ya kai mu gobe ko jibi ki dawo, sai kuma mu roƙi Allah ya mana gafara. Amma duk girman zunubi Allah yana yafe shi. Ki sake tunani.
Na gode, malam.
Ta yi kyakkyawa da madalla madalla. Yana daga cikin musibar da take damu mace, iyayenta ko mijinta ya mutu ya batta, za su kula ta. Ko ya mace ba ta da uba ya mutu, ba ta da ƙarfi saboda talauci da zamani, amma dangi da maƙota ba su ba ta gudunmawa. Wallahi duk wannan laifinmu ne mu iyaye. Ina maƙotan mijin nata? Wani irin zama suka yi da mijin nata? Yaya ba za su taimake ta su ba ta abinci ba har sai ta faɗa cikin wannan bala'i? Yaya ba za a taimake ta ɗan abin da za kuma me ya amfanin rayuwarmu da in mace da sauran shekaru irin wannan yarinya mijinta zai mutu ba za a aure ta ba, a batta haka kawai tana yawo? Ina dalili? Dangi ya kuke kin yadda ku riƙe ƴaƴan ɗan uwanku in ya mutu? To lallai kai ko ni shiga cikin taitayin mu. Idan fa ba mu gyara ba, ba wanda zai gyara mana bayan mu. Ka san sai ka mutu, ni ma ina da yaƙinin da zan mutu. To ƴarka ko ƴata wa zai kula da ita? Wa zai ba ta tarbiyya? Ba ka zaton barinta a hannun irin waɗannan mata masu sakaci haka za ta sami ƴarka? Ba ka zaton ita kanta matar taka za ta iya zama a irin yadda aka samu wannan ƴar? Wallahi mu kula. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Tana buƙatar kwalliya, tana buƙatar abinci, tana buƙatar man shafawa, tana buƙatar hodar da za ta shafa, tana buƙatar duk wani abu da zai kyautata halin rayuwarta. Abin da takaici, ɗan abin da zai in al'ada ta same ta ma za ta kare jikinta ko tsaftar jikinta ma sai ta rasa wata lokaci. Duk fa laifinmu ne. Yaya Allah zai ƙyale mu zauna lafiya da irin wannan? To mu gyara.
Dan Allah, wannan wasiƙar ki tabbata kin je kin kai wa malam, ki ce mishi bana da lafiya. Kina ji? Ki kai wa malam ki ce mishi bana da lafiya.
To,
Ba sai kin buɗa ba, ki kai mishi.
malam kuma?
Shi fa malam ɗin kuma ki tsaya idan ya karanta zai baki kuɗi ki kawo mu.
To, shikenan, zan kai mishi.
To yi maza ki je ki da Allah, kar ki daɗe. Kin ga dai bana jin daɗi, zazzaɓi ke damuna.
To, shikenan.
To maza. Kika dawo da wurin nan ba ƙaramin daɗi na ji ba, gara da kika dawo da wuri.
An gaya miki ya ce gashi in kawo miki. Ina ba shi takardar in gaya miki. Jikinsa yana ɓari ya ɗauko ya bani ya ce in kawo miki.
To an gaya miki ni ɗin ta wasa ce? Haba. Tab. Ai gaskiya ni ɗin ba ta wasa ba ne. Ke ma ga 1000 ki hau mota ki je ki.
To, shikenan, na gode.
To sai an jima fa, na gode ko? To ki gaida gida. Yanzu wannan dabge zan je in sha ba wata.
Ya zan yi? Gashi wata ya zagayo. Ban ga al'adata ba. Kuma na tabbatar da abin da ke tattare da ni na ɗan Ladi ne. Shin yanzu idan na mutu a cikin wannan halin, wani abu zan ce wa Ubangiji na? Me zan ce masa? Gashi gobe zan mutu, malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah gafarta malam, ka ji dai halin da muke ciki.
A gaskiya babu abin da ya rage muku koyi a cikin wa'annan awannan illa ku ɗauki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da ya rage. Ni zan koma sai anjima.
Na gode malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan sa kaina? Ina zan sa kaina? Yau ina cikin nadamar duniya.
Sabo, ina cikin fitina da tashin hankali. Ina cikin matsala gagaruma. Sabo, na aikata abubuwa marasa kyau a rayuwata. Sabo, yanzu gashi ƙarshe na yana nema ya zama wani iri. Babu abin da yake damuna irin wannan layar da aka neme ta aka rasa a jikina. Kuma babban tashin hankalin shi wannan bokan, wannan bokan, wannan bokan, Allah tsine masa albarka. Wannan bokan ya muna aiki. Yanzu gashi na tuba, na je a cire min ita. Sabo, bokan nan ya faɗi ya mutu, babu wani wanda zai iya cire mini wannan laya daga jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da muke gaya maka kenan. Abin da muke gaya maka kenan tun farko ka ƙi ji. Kai kunnen uwar shegu da mu. Yanzu gashi me amfanin wannan rayuwa? Ba yanzun ake ji ba, ƙarshen. Me ƙarshen ka?
To, Sabo, Sabo, Allah ya sani. Allah ya sani a baya kun iya bakin ƙoƙarinku. Amma ba na jin abin da kuke faɗa. Ita kuma shari'a, Allah ya taimake ni, shari'a ta zo mini. Wallahi tallahi duk abin da na yi, duk abin da na yi wanda yake ba daidai ba, ba na fatan in mutu ina ci gaba da yinsa. Sabo, ni babban burina, babban fatana, Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya sa dukkanin wani abu da na aikata mara kyau. Sabo, ina roƙon Allah. Allah ya yafe mana, ya yafe wa dukkanin musulmai. Ayyo Allah na. Alfarmar sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi Sabo, na yi tuba, tuba na haƙiƙa. Wallahi ba zan ƙara koma abin da nake yi ba. Wayyo Allah na.
To, ba zan ƙi taka ba. Tunda ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki kayi tawassuli da shi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Allah zai iya yafe ma dukkanin kurakuranka. Amma fa ka sani wannan laya har yanzu tana jikinka. To amma ka je asibiti?
Na je asibiti. Ai da aka ce bokon ya mutu na je asibiti, likita duk sun dudduba. A nan fa aka samun ita, likita duk ya duba, wallahi tallahi duk ya duba, a rasa inda layin nan ta shiga a jikina. Wayyo Allah na.
Ka tabbatar ka nuna masa inda aka sata?
Na tabbatar, kaga nan wallahi wallahi Sabo a nan aka samun ita, amma gaba ɗaya ni ko alamar ta ma bana ji. Sabo, ku tani da addu'a, Sabo. Ku tani da addu'a, kawai ku tani da addu'a. Ku tani da addu'a Allah ya yafe mini. Wayyo Allah na. Ka Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai menene ke damun Ladi? Kwana biyu ta canza gaba ɗaya kamar ba ita ba, lissafi na gaba ɗaya ya kwance. Wai me ke faruwa da ita? Tana min wani magana. Gaba ɗaya na kasa gane kan maganar. Kuma gashi ta canza min, ban san me ke faruwa ba.
Wannan dogon labari ne akan abin da yake damun Ladi. Kuma zancen ya fi ƙarfin kunnenki.
Ya fi ƙarfin jin kunne na, mama.
Tabbas ya fi ƙarfin jinki. Ki bar zancen nan, ki je gida. Na gode da kula da kika nuna wa Ladidi. Allah ya saka miki da alkhairi. Ki je gida, Allah ya tsare. Na gode da kulawar da kika ba ma Ladi. Na gode. Allah ya miki albarka.
Urra! A! Tur! Alo!
Yawa, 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 halo?
Ha?
Ah, ina mai wayar?
Mai wayar ya mutu,
Eh?
kuma mahaifina ne.
Ya mutu?
Ni ne na gaje shi akan dukkan harkar da yake yi.
A kaga da Allah idan kuna tare da shi ka gaya masa ɗan Ladi ne yake son zai magana shi dan Allah.
Ƙwarai kwa ya mutu, kuma ni ɗansa ne. Na gaje shi a bisa abin da yake aikatawa.
To kaga aiki ya muni ya sa min laya a jikina tunda kai ɗansa ne ai ya bar malakanin nan. Da Allah zan zo dan Allah dan Annabi so nake a cire min ita, ta dame ni wallahi. Wallahi ta daman, ta hana ni sukuni.
Wannan zancen naku ne, kuma ya mutu da zancenku.
Eh?
Ni ban san yadda ake haɗa wannan laƙanin ba, ballantana na iya warware shi.
Ban gane abin.
Ban san yadda ake haɗa shi ba, ballantana kuma na warware shi.
Da Allah dan Allah kaga da Allah karmi haka da kai.
Kaga, kada ka ɓata min lokaci, ina gabatar da ayyukana.
Da Allah a
Kurr! Ra! A!
jin sayin da zan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan mutumin ya mutu. To wannan abun ina ganin ni ba bana jin ta ba. Ko asibiti zan ci. Ƙaranci asibiti.
To malam gani.
To dama a gaskiya tsakani da Allah na kirawo ka ne saboda nasiha da zan yi maka, saboda ta'aziri da nake so zan yi maka, ni ma zan yi wa kaina. Amma ban kirawo ka saboda tozalta ko cin mutunci ko nuna baka isa ba, ko kuma dan kana kan wata mummunan hanya ni ina kan shirya ba. Ba wannan ce ta sani kiranka. Irin tafarkin da mahaifinka yi ba tafarki ne wanda yake na daidai ba. Bokanci ba hanya ce ta shirya ba, hanya ce wacce ake yin faɗa da Allah.
Hanya ce wacce ake yin faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanya ce wacce ake yin faɗa da addinin musulunci. Inda musulunci yayi kwata-kwata bokanci bai wannan wajen ba. Domin inda ya fi haɗari, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babil Haruta wa Maruta. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Baqara yana ambata mana cewa Annabi Sulaiman bai kafirta ba, shaidanu ne suka kafirta, yu'allimuna an-nasa sihira, suna koya mutane sihiri. To tsakani da Allah, abin da kake aikatawa ko kuke aikatawa ko mi irin sana'a kai ke aikatawa na sihiri ko dabu, to ya ci karo da ayar Alƙur'ani. Mutlaƙan kafirci, mutlaƙan kafirci, kuma babu abin da za a samu a duniya ya zama ya biya buƙatar a rasa imani, babu shi. Sannan ma kuma a cikin sana'a irin wannan taku, ina ci gaba yake a cikinta? Kuma wace duniya ake samu? A wace duniya ce ka ga cewa ga wani boka ya wuce gaba a cikin sha'anin mutane? Babu. In ka kula, irin sutura da take cikinka ai ba irin sutura ce ta dukkanin mutane ba ma ga baki ɗaya. To ni da abin da nake gani, ka karɓi wannan nasiha ta, ka dawo kan hanya. Da abin da ka yi a baya, afallahu amma salafa, Allah Ubangiji ba zai shaurare shi ba. Da ka yau in ka ci ka tuba, Ubangiji zai wanke maka duk wani zunubinka, abin da ka aikata a baya, kuma haka zai fiye maka kyau. Wannan shine abin da isa na sa a kiranka, idan Allah ya sa ka ji abin da na gaya maka.
To na ji, ina nan akan bakana, sai dai ko in nan gaba ina da rabon shiriya.
Amma yanzu sai na cimma muradaina.